Kamar yanzu koyar da Alkur'ani, kaga addini ne shi ma gaba ɗayansa. Alkur'ani halayen Annabi yake koyarwa, kuma mutane suna ganin mai koyar da Alkur'ani kamar rayuwa yake mafi ƙasƙanci, bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce: "Khairukum khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu." To yanzu malamin Alkur'ani a yanzu a wannan society ɗin da muke shine a baya, malam, shine a baya. Me yasa? Saboda in ka duba yanzu yaran sun raina malami, iyaye sun raina malamin Alkur'ani. Za ka ga abin mamaki, malami zai ɗau mataki wajen tarbiyyar da yaro a Islamiyya, idan ya koma gida ya canja maganar, iyaye sai su yi tattake su zo makaranta, su zo su samu malami. Abin da za a gaya masa daban, abin da kuma yaron ya gaya iyayen daban. Sai ka ga wani lokacin malami komai a yaɓo a gaya masa. Kaga wannan ya kamata iyaye waɗanda suke da 'ya'ya a makaranta, yayin da yaro zai tafi makaranta.
Ai ba ma iyaye ba, al'umma gaba ɗaya.
Yawwa malam.
Al'umma gaba ɗaya dole mu zamto mu girmama malami.
Gaskiya.
Malamai magadan annabawa ne.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.